Mun kai takardar ƙorafinmu, tunda kamar yadda ka sani, ka gani na gani, ya faɗa a cikin videos ɗin da yake cewar yana da hujja. Mu kuma shine muna da tabbacin cewar ba shi da hujja akan waɗannan kalamai na ɓatanci da yake yi ga ita Aisha Humaira da mijinta, ba shi da su. Yanzu a matsayinta na matar aure, ka ce mijinta yana ɗaukar ta yana kai ta gurin manyan mutane suna tattaɓa ta, har ma ya ɗauke ta ya kai ta wajen shugaban ƙasa, shi ma ya taɓa ta. Wannan ba gaskiya ba ne, ko ba gaskiya ba ne? Ka ce ana ɗaukar matar aure ana kai ta wajen manyan mutane suna tattaɓa ta, kaga ba gaskiya ba ne. Wannan ba ƙaramin ɓata suna ba ne, musamman duba da cewar ita ai matar aure ce. Sannan kuma ya yi magana akan cewar shi kanta mijin nata akwai videos ɗin da yana cewa kamar fasiki ne, ba ma zargi ba, tabbaci ma kake faɗa, ka ce kana da hujjoji. Wannan kaga abu ne wanda ya saba wa doka ta ƙasa, kamar yadda muka bayyana a cikin takardar ƙorafi. Ya ma zo yana cewa yana zargin cewar an tura wasu, wadda wannan ba gaskiya ba ne. Duk wanda zai iya ɗaukar mataki na doka, babu yadda za a iya tura wani ya ce ya je ya ɗau doka a hannunsa. Jiya mun kai ƙorafinmu wajen shugaban tsaro na farin kaya, wato hukumar DSS, wadda take da ofis a Abuja, 3 Arm Zone. Kuma mu muna wakiltar ita mai ƙorafi ne, kamar yadda na ambaci sunanta, wadda ta yi ƙorafi ne a kan shi wannan Bana, Umar Bana, wadda ake kiransa Ɗan Mutum. Kusan abubuwa ne guda uku muke zarginsa da aikata. Na farko akwai abin da ake kira defamation da Turanci, ɓata suna. Akwai cyber stalking, shi ma ɓata suna ne amma ta hanyar sakawa a kafafen sada zumunta. Akwai kuma wani abu da za ka yi wanda zai iya kawo rashin zaman lafiya. To wannan su ne abubuwa guda uku da muke zarginsa, kuma a tuni mun riga mun gabatar da takardar ƙorafinmu ga shi shugaban DSS a Abuja jiya.
Amma sai a ce kamar har me ya faɗa wanda za su sa sai kun garzaya da shi wannan hukumomi?
Wannan ba shi ne karan farko ba, kamar videos ne da yawa yake yi da daɗewa, ya daɗe yana fitowa yana kalamai wanda suke kamar na ɓatanci da cin mutunci ga ita Aishatu Humaira da kuma mijinta Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara. Ya daɗe yana yin wannan abun. To wannan karan dai ta ce a matsayinta na 'yar ƙasa, ita ma lalle ya kamata ta ɗau mataki. Kuma musamman ma idan ka duba abin yana nema ya zama rikici, musamman tana da magoya baya, mijinta yana da magoya baya. Kusan shi ya ma zo yana cewa yana zargin cewar an tura wasu, wadda wannan ba gaskiya ba ne. Duk wanda zai iya ɗaukar mataki na doka, babu yadda za a iya tura wani ya ce ya je ya ɗau doka a hannunsa, ba zai yiwu ba.
Amma an gan shi jina-jina ai, kamar yadda ka ce ya yi zargi.
Wannan ko kaɗan, shi yasa ai wannan shi ma kariya ne gare ta, take bin hanyar da ta dace wadda doka ta shimfiɗa ta kai ƙorafinta, wadda kowa ya gani, kuma kai ma na tabbata ka ga irin videos ɗin da yake ba ɗaya ba ba biyu ba a kafafen sada zumunta.
Amma har a cikin bidiyon, barista, ko zai ce ga kalmomin da ku daga ta fuskar shari'a kuna ganin ambata su ko aibata su ga mutum har ya cancanci a ce an tsare shi ko makamantansu?
To kamar yadda ka sani, shi defamation ko cyber stalking shine ka faɗi abu akan wani wanda kai kanka ka san abun ba gaskiya ba ne, false ne, ƙarya ne, ko ba gaskiya ba. Sannan kuma abin ya zamto kayi wanin kama ya ji, sannan kuma abin ya taɓa mutuncinsa. Yanzu a matsayinta na matar aure, ka ce mijinta yana ɗaukar ta yana kai ta gurin manyan mutane suna tattaɓa ta, har ma ya ɗauke ta ya kai ta wajen shugaban ƙasa, shi ma ya taɓa ta. To kaga a matsayinta na wannan ba gaskiya ba ne, ko ba gaskiya ba ne? Ka ce ana ɗaukar matar aure ana kai ta wajen manyan mutane suna tattaɓa ta, kaga ba gaskiya ba ne. Wadda abu ne mawaƙi ne shi, kuma suke tafiya da ita tun kafin su yi aure, daman sana'ar su guda, kuma suke tafiya, kowa yana ganin me suke yi. Amma ka yi zargin cewar ana kai ta wajen manyan mutane ai wani abu da ita wadda bai dace ba, wannan ba ƙaramin ɓata suna ba ne, musamman duba da cewar ita ai matar aure ce. Sannan kuma ya yi magana akan cewar shi kanta mijin nata akwai videos ɗin da yana cewa kamar fasiki ne, yana ce masa fasiki. To kaga ba ka da hujja Da za ka tabbatar da irin waɗannan zargi-zargi da ko kalamai da kake, ba ma zargi ba, tabbaci ma kake faɗa, ka ce kana da hujjoji. Wannan kaga abu ne wanda ya saba wa doka ta ƙasa, kamar yadda muka bayyana a cikin takardar ƙorafinmu.
Kenan idan yana da hujja zai iya tsallakewa?
In yana da hujja, daman ai bincike ne. Kamar yanzu mun kai takardar ƙorafinmu, tunda kamar yadda ka sani, ka gani na gani, ya faɗa a cikin videos ɗin da yake cewar yana da hujja. Mu kuma shine muna da tabbacin cewar ba shi da hujja akan waɗannan kalamai na ɓatanci da yake yi ga ita Aisha Humaira da mijinta, ba shi da su.
Amma barista, kafafen sada zumunta na zamani sun ɗauka cewa ana so ya amfani da iko na mulki da dama da suke da ita da ita da mijin nata da kuma ku ta fuskar shari'a domin a musguna wancan da yake zargin su suka ci amanarsa a baya.
Ko kaɗan, duk kowa da kake gani, da ni da kai da kowa, zaman doka yake a Najeriya. Don haka duk mutumin da ya ga cewar an ɓata masa ta fuskar doka, yana da dama a tanade-tanaden dokokin Najeriya ya je ya yi ƙorafi a inda ya dace. Don haka babu ko kaɗan, ko kaɗan babu wani amfani da wata dama ko wani abu, ko kaɗan babu wannan maganar. Abu ne wadda mu ta gabatar gare mu, muka saurari videos ɗin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kuma muka ga cewa lallai wannan akwai cin zarafi da cin mutunci ta fuskar doka, kuma muka ba ta shawara.
Amma an ji cewa kamar sun daidaita, saboda har ya ma fito ya ba da haƙuri, duk da haka wadda kuke tsayawa bata ita bata janye ba ne ko yaya?
Ai jirwaye yayi, ba haƙuri ya bayar ba. Jirwaye me ake cewa?
Kamar da wanka, kamar
kamar wanka shi yayi. Amma ka fito ka ce, tunda a videos ɗin nan duk da yake ai kama suna yake, ya ce Aishatu Humaira, Dauda Adamu Kahutu Rarara, sai ka fito kamar yadda take magana ka ce yau ni duk videos ɗin nan da ne ba ɗaya ba, biyu ba, uku ba akan Aishatu Humaira da Dauda Adamu Kahutu Rarara, wannan abubuwa da na faɗa ba gaskiya ba ne, kuma ina ba su haƙuri, shikenan magana ta wuce. Dukkaninmu musulmai ne, ƙabilan mu ɗaya, kuma Allah yana son mai yafiya a duk lokacin da aka baka haƙuri idan aka saba maka. Amma jirwaye mai kamar wanka, ba haƙuri ya bayar ba.
Akwai zargi da ya cewa su ne suka sa shi wani aiki, kuma daga bisani suka janye, suka ma daina ɗaga wayarsa. Yayi ya ji ba a amma ba su yi magana ba. Ko sun gaya ma abin da ya faru tsakaninsu?
To, magana ta gaskiya, ni ba su gaya muni me ya faru a tsakaninsu akan wannan magana, sun tura shi guri kaza ko kaza ba, ban san menene ba. Ni dai abin da na sani, videos ɗin da ya fito yake wannan kalaman ɓatanci da kuma faɗar maganganu wadda doka ba ta yadda da su ba. Musamman yanzu mutane da yawa suna amfani da kafar sada zumuntan nan, su Facebook, su TikTok, su Instagram, su abubuwa da yawa, su Twitter, ka zo kai ta faɗar abubuwa wadda ba su tace ba, wadda kuma doka ba ta yadda da su ba.
Yanzu ku barista kuna da kalmomin da ya faɗa cewa har shugaban ƙasar nan shi ma yana ana kai mai ita?
To, ai kaga kamar yadda na gaya maka, abu ne da ka gani na gani. Ni ne shugaban wannan ofis, kuma wanda ya rubuta takardar nan, lauyan nan, gashi nan, Sagiru Sani Yakubu, ko ba gaskiya ba, a madadin wannan ofis ɗin. To, na saurari videos ɗin nan, bayan na saurara na bashi, shi ma ya saurara. Abin da na ji shi ya ji, kuma kai ma in ka saurara ka san cewar kalaman da ba su dace ba da al'adarmu, ba su dace da addininmu ba, sannan ba su dace da dokar ƙasa ba. Ya kamata masu amfani da kafar sada zumunta su dinga iya a maganganu wajen abin nan isar da saƙo. Kowa da ka gani a ƙasan nan zaman doka yake, babu wanda zai ci dan ni wane ne ko dan kaza ne a wulaƙanta wani ko a ci zarafin wani. A'a, kowa zaman doka yake.